Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.
Magama boda, magama boda, magama boda. Ya kanwata, ina zaki ne? Ina zaki kanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho kanwata. Ga waje can. Mu je. Magama boda, magama boda, magama boda. Ga waje can zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, magama boda, magama boda. Magama boda.
Sannu, ina kwana?
Sannu 'yan mata.
Malam! Malam!
Ya ya akai, ya akai?
Malam! Ban ganta ba. Ban ga Indo ba malam. Ina tsammanin Indo ta gudu malam. Na duba ko ina na leƙa ban ga Indo ba. Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki gaya mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan har tsawon shekara guda sai an ɗaura shi. Na ga wanda zai hana auren nan. Auren nan kamar an yi shi ne. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Da kuɗi.
Baki da kuɗi? Baki da shi kuma kin san baki da shi kika hau mota a tafiya mai nisa. Ki bani kuɗin motar ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce maki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Tunda na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Dan Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai oh kawai ta hau mana mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda zaki biya haka zaki
biya. Haba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Haba, duk ka cika wa mutane kunne.
Eh, a biya.
Gashi. Nata.
Eh, yayi. Saura naki.
Gashi. Shikenan?
Eh, shikenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne. Nye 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 nye.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota
Tudun wadan ɗan iya zane nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki? Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa.
Tabawa. Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka, gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai ta ba abin da ya shafe ki. Tunda ya ba ta yarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba.
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na, wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar Allah rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ah, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta ya rarrafe. Shi kenan ɗin me za ka yi? Ha? Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan, duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka ta bawa. Da ma gaskiya fa, duk gaskiyar wanda faruwar wannan al'amari laifinka ne.
Laifi na kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abin kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta ga dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka san ce magidanci ne shi akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata lalle ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye, Allah ya yarda. Za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaikum. Ah. Bismillah. Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba. Kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode. Dama ina ta tunanin daga nan ina zani.
Sarki, sarki.
Ki saki jikinki kamar tsimma a randa, ki rayu cikin jin daɗi da annashuwa. Ba wani shege da zai tsaye ya takura miki, sai abin da kike so shi zaki. Kin gan mu nan? Mu ma duk da haka muka fara, kuma muka daɗe cikin harkan nan. Saboda haka yanzu mu ko a jikinmu, ko ya kika ce?
Ƙwarai kuwa. Uwar kowa ranki ya daɗe, Allah ya ja da zamani.
Saboda haka ki saki jiki. Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Ni aure nake so ne.
Mene?
Hey!
Jas! Au me? To bara in gaya miki, idan aure kike so sai dai ki koma gida ki je ki aure. Amma a nan idan kika samu miji sai dai ki kai shi gurin wani malami ya ɗaura miki aure. Kuma fa ba fa za ki samu mijin ba ne, kafin ki samu mijin sai kin saki jikinki kin yadda kike so, sannan za ki samu miji.
A ai gaskiya kika faɗa uwar kowa. Ai gaskiya ta faɗa maki. Gaskiya uwar kowa ta faɗa maki. Ai ki sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa ta karɓe ki hannu bibbiyu. To wallahi ki gode wa Allah dan kin shigo a sa'a. Kin shigo da kafar dama a bariki. Don haka ki saki jikinki, ki sakata, ki wala, ki ci karanki babu babbaka, ki tawa shagare walle ɗinki.
Ato, wai ma menene sunanki?
Hafsa.
Daga yau sunanki ba Hafsa bace. Za a canza miki suna a nan gidan. Kin ga mu nan duka ba da sunayen mu muke amfani ba. Saboda kada wanda ya san mu a wani guri ya zo ya gan mu ya gane mu, shi sa muke ɓadda suna, ba ma yarda mu faɗi sunan mu na gaskiya.
Wani suna kike son a canja miki?
Ni ma ban sani ba.
Ko ai sai ki zaɓan mata.
Bari mu gani wani suna ma ya kamata mu sa mata ne yau. Wani suna ne, wani suna ne? DJ Yar Gwal.
Shikenan ya ma dace da ita. Shikenan wallahi ya dace da ita.
Dan kika kuskura kika gaya ma wani sunanki na gaskiya, ki kika sani.
Ai ya fa amsan ma. DJ ƴan gwal fa kika ce. Ƴan gwal fa. DJ ƴan gwal.
Yar gwalagwalai.
Kin ga nan ne ɗaki na. Ke ma nan gaba irin shi za a baki. Ki sakata ki wala. Kin ganni nan? Nan nake cin kare na babu babbaka. Sai dai kullum ₦10 nake biya saboda tsohon nan mai gidan nan babu sani babu sabo. Wannan bugun kofan naki ne. Kin ga kin zo da asa'a daga zuwanki. Kin ga har an fara bibiyanki.
Ke iskan mota saka shi.
Ke tsoho na jibi. Ba ruwanki sai ya bani kuɗi na, baki san me ya faru ba. Yawwa, baki san me ya faru ba. Wallahi sai ya biya ni kuɗi na tunda ba uwar shi ta sussuka ni ba.
Wai da magana kenan? Yo iskan mota ake kika jawo kanki. In dai Tanimu a Cibilis ne, duk macen da ke cikin gidan nan kowace ta san halin shi dan shi dan a Cibilis ne.
Ni iskan mota? Wallahi ki kiyaye ni ba dai mace ba wallahi. To ya zo ƙarshe wallahi.
Rashin kunya ta isa kana. Saka mana riga.
Ban saki.
Na ce saka ni.
Ban saki.
Saka ni dan ubanki.
Ban saki.
Ba za ki sake ni ba.
Kai kai.
Wai kai, yaushe za ka fara tafiya da ni? Gaskiya ni na gaji da zama a gidan nan ni kaɗai, kuma idan ka tafi kewa nake yi.
Indo, direba ne fa ni. Kuma a direban nan muka haɗu da ke, har na san ki, har na kawo ki nan gurin. Sannan kuma sai na tafi da ke muna yawo a matsayin me? Duk inda muka je ana kallon mu ba mutunci zuwa maka da kare. Indo, ki kwantar da hankalinki. Da a ce ni ma'aikaci ne mai zaman kansa, da sai na kama miki waje ki zauna. Amma ki kwantar da hankalinki, na kusa sama mana mafita.
Haka wannan lokacin ka ce idan ka dawo za a ɗaura mana aure, za ka yi wa limami magana a ɗaura mana aure. Amma har yanzu tun da ka dawo baka ƙara yi min maganar ba.
To ina so ki kwantar da hankalinki. Akwai shirin da nake yi kuma na kusa kammalawa, za a ɗaura mana aure da ke. So ki gaya min idan zan dawo me kike so in kawo miki?
Ni babu abin da nake so, kawai abin da nake so da kai shine ka dawo da wuri.
To shikenan, kar ki damu insha Allah. Da Allah kan na da wannan takalman ki dan goggoge su. Kan ki fita ko ina.
Baba.
Yaya dai ƙawata? Wai yanzu bacci ke yi ne? Kin san fa akwai harka a hayin baya ko? Tashi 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 mu shirya, tashi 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 ki shirya da Allah. In kin gana a shirye nake. Ki kaɗai nake jira. Yaya dai ƙawata?
Ba komai.
Ko dai mafarkin ne ke fara a gida?
Ya aka yi kika gane?
Duk mata masu zaman kansu tun sun yi wannan mafarkin mafarkin. Amma wata rana sai labari. Tashi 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 ki shirya.
Lale ware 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 taro. Lale ware gaja. Ya aike da an so turare. Ko taranda ba ruwa yake ne. Jama'a ga gishirin bikin mutan kafa. Yanzu ko an yi biki kasan mu yan bambai. Ku tabbata na da shirin bikin.
Da Allah duba wannan gidan ne. Yadda ta zaƙe sai ka ce ranar ajanta. Ni ba na son mutum mai giggiwa da karambani fa.
Allah rabu da sakarci, burin ka Audu ba sani ya zaɓe ta sarauniya, kuma ba zai taɓa zaɓar ta ba. Wannan karo na shidda ne wanda bai zaɓe ta ba. Allah rabu da sakarci.
In babu rai rabo ya. Ana sarraja lamurne turmin da kan guba. Ni mulkin duci ban yi to ba sai da lashe. Je ga ya marna mun riga zamance. Ga ɗan Hamzan shaho maganin kuyan kaji. Nasara da shirwa na wuce ga ƙosai. Yau kun ga talala mai kaman sake. Ga baƙon mai so wanda ba ya so. Wai na masu kuɗi na yanzu ga talla. To amma tallan lalla da ga tsada. Duk mai biɗan suna yaban kuɗi ce. Ni kuma mai yin bi duniya. Ni ba ni biɗan suna yanzu na riga na. Yau ni da kaina ne na zo ba zan sa. Wai na Umar Bashar kana faɗi.
Abba. Ah, mai kiɗa! Alhaji ya ce a dakata. Alhaji ya ɗingiso ya taho.
Ɗan Abba.
Na'am Alhajin Allah.
A yau ranar nan ta yau.
Alhaji ya ce a yau ranar nan ta yau.
Yau za mu nuna abin da ake zaton ba za mu faɗa ba, kuma yau za mu faɗe shi.
Ya ce duk abin da yake zuciyarmu ya ce za a nuna shi.
Kuma na ga an ce a yi kiɗa, a yi kiɗa, kai mai kiɗa kana mana irin kiɗan banza, kiɗan wofi. Saboda haka.
Alhaji ya ce saboda haka.
Idan ba za ka kaɗa mana ware gaja a wannan filin ba.
To kaji mai kiɗa ya ce in ba za ka iya ba, Alhaji ya tafiyansa shi da jakan kuɗin shi.
Alhaji Sabo Abba kallo mai so. Umar yaro nauna gangara. Umar yaro nauna gangara. Na tuno Umar nauna gida bai.
Sannu ko aka maka ruwa ne Alhaji?
Jan aiki.
Alhaji Muntari yana da amfani.
Na ga abin da sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf. Na gane na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san in tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sanar.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri.
Amin.
Sha Allah. Wace wani rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano birnin Kano ana ne. Lallami ka baka na ɗan bala.
A shirye ta kawai.
Ba ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da take nan gurin in yau kika shiga gobe abin da wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai bace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masani a ka sale na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan agun duba. A kawo turakici
Ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Mana ba dai kiɗa da waƙa. Yan Kaduna lanta ina tuno da laugan.
Ni na kasa gane cin me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki mata ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya? Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ke yana shiga ɗakin to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke baki munafika kika ƙi hiɗi man ko?
Ni ina zuwa na me a ciki?
Na san sirriya ne kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya ne ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wanda kuma yake nufi haka?
Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gunduman nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai dan ali kanai ina ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan fadawa.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To kin gani yar hauce ki ma ta kin gani yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an ga bana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahaini yake ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgi na. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abincin kawo ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa.
Kunga kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wani abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikin ki tunda duka ne kawai dama babu rauni to alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a
daga baya kenan ki kalle ni tsaf.
Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke bari in faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka.
Ya Shaka tafi.
Calcalle kati kati mandu milenge ba cambo.
Dala mu tafi. Daga baya kenan.
Mu je kemis.
Bacin an gama cirɓa.
Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abin kunya da ta ɗibga a gari ta barka da shi.
Ke tabawa abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Duk ba ke ki jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takura wa rayuwata. Abin naki bai tsaya iya ni ba, har kan wannan mare ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakaninmu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ne Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi?
Malam, baka san me matsalar ƴarka ba. Baka taɓa janta a jiki ba. Anya malam, ka kuwa san haƙƙin uba akan ƴaƴansa kuwa. Allah ya sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Wato ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyan nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai na ga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya aka hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Shikenan, a huta gajiya.
Aya, mun yarda amana mun kada muke wa juna. Ba zan gudu ba ko dare ko da rana. Ko da a ce an yi duka jikina. Komai daɗewa wasan tuna a bacci na.
Aka ce in zaɓa wa za ya bani bai kona, kai za na ce kai ne jinin jikina. Aha, ayya, ayya, zan maka komai dan kai ne gwanin tafiyata. Ashe ta kamata kai ne za na karanta. Idan aka ce mini in ɗauko gwanin jarumta, kai ne za na ɗauko dan kai ne ko na ga zan ɗan gata. Yalle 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 yalle.
Yalle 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 yalle. Da a ce akwai mata da yawa ke zan yi zaɓa. Da ba ku daina batun mu rabe ni ba zan iya ba. Da za a ce ga soyayya in zan yi karɓa. Ina za Ta karɓi ina zan kai ta in ba da ke ba yar gata. Yalle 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 yalle.
Ariyalle, ariyalle, farin ciki ka sani tamkar in yi ma kuka, kamar in yi kuka, kamar kuma in yi san barka. Ni ta kace, bar ma in kama hannunka, na dina yau ka ta kayar gata.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya, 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 hayya.
Mun yarda mun aminta soyayya ce, ba mu rabewa sai dai in mutuwa ce. So da amana mu dai mun yo dace, da ni da ke mun haɗa kan mun zama 'yan gata.
A'a, baiwar Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To, tunda damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidan mu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shine ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu. Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi Indo, ki kwantar da hankalinki. Ki mai da kowa ba komai ba. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal
Ga fa 'yar gwal.
za ta ɗauke ki, za ta kai ki ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan, za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da 'yan cafai.
Na ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni. Ka yi haƙuri.
Bello, wani taimako zan ma? Ai tun lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa mati ‘yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan yara nawa ya aura, sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yanda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da 5, kuma duk lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallallami, to tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
Tun zuwa gare waya. Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka, Haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar 'yarka. Yanzu ga irin ta nan. Sai dai mu je neman ta cigiya da sanarwa su bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa.
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sanda zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa a ido. Ga irin ta nan.
Inna lillahi, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka, abin da Bahaushe ya faɗa, ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana abin nan. Sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ciyar da mu.
Allah ya sa.
Sannan kuma babban abu, addu'a.
Haka ne. Ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Ana ta yi wallahi.
DJ, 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 taso mu je. Taso mu je ki ga abin da nake faɗa miki, ki gane ma idonki ke da kika ɗau namijin bariki masoyi.
Wai me yake faruwa ne?
Gidan gurgu za mu je.
Gidan gurgu?
Eh.
Ni fa kin san bana zuwa gidan gurgu dan ba shiri nake da karuwan gidan gurgu ba. Na shiga gidan ni ko kawa bani da ita, don haka ni ba za ni ba.
So nake mu je ki gane ma idonki. Ɗazu da na je gidan baito ƙawata, na je na gane ma idona. Don haka sai kin je kin gani. Ki ga abin da nake faɗa miki, taso, taso sai kin je kin gane ma idonki.
Ina matan suke? Mata sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Ai ke ba abin salati ba ne a nan.
Me yake faruwa ne haka? A me ya faru? Gaba ɗaya na ga an yi curko curko. An tsaya kowa babu wace gal.
Ka ai ma matan nan sallah a lallaba a je a kaita makwancinta in samu mota saboda ka te mana wari a nan gidan.
Washe galallu? A haka? Washe galallu dan jahili ma baya bariki. Kar ki ga mu yan iska mun san mun yi karatu. Ya za a yi gawar malik kafanin ko kafa ta bari ba a ce a sallace ta yaya?
A'a, to me kake nufi, nawa ta bari? Duk kuɗin nata da ta tara duk ta gama shanye magani da su. ₦10 kacal na samu shine na siya mata likafani yadi biyu nace a lallaba a kai ta haka nan. A'a.
To yayi. To ko za a kai ta sai an ji na uban kowa ya shigo saboda duk yadda ya ce ai haka.
Amana a gida amma kina lalata mini gida. Eh? Na samu labari kun kama hanya kun je kun aika wai malamai su shigo gidan nan wai za a yi sallan gawa. A to nan asiri ne. Har ku yi hanyar da za ku yi wai malaman su shigo gidan nan su ya sun samu yadda za su hau turmi kenan su yi mana kaca kaca. Ba su gani ba aka kare ba sai sun shigo gidan nan sun ga wani abu. Daga yau wanda duk aka rasa a gidan nan ni ne zan yi mata sallan gawa. Ai mun sani, ai muna da ilimin mun sani, wannan babu mu sani ba, ai mun ji ana faɗa duk abubuwan da ke mun sani.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne? To wannan gawa mai mata adalci ta samu ladan kowa, kowa ya samu ladanta, da mace da namiji duk kusa sahu mu zo ni zan bi da sallah. Abin da nake so kenan. Ke ce mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar ni mana.
Da baba. La.
Wace ba?
Ai, to baya za mu
Eh.
Ina zuwa.
Tashi ki gaya min menene ya same ki? Me ya faru?
Wayo Allah na shiga uku na.
Gaya min mana menene?
Talla ya cuce ni, ya cuci rayuwata, talla ya cuce ni, wayo Allah na shiga uku na lalace. A ce dama talla cin amana ta yake yi shi da Ladidi, yanzu gashi ta samai wannan cutar, wayo Allah na shiga uku, talla ka cuce ni, talla ka cuci rayuwata, Allah ya isa tsakanina da kai, talla ba zan taɓa yabe maka.
Ki mutane baki. Ke, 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 ke. Cin mutunci ya isa haka. Cin mutunci na ga miki ya isa haka. A kina karuwa har za ki tsoron shiga wani cuta jikin ki? Eh? Ke da kuma ɗauka ba?
A to kowa.
Ha?
To Allah.
To, karuwa ma mu tsoron idan kin ga ciwo.
Kowa tashi
ne haka.
Na ɗauka kin ɗauka mu ci gaba da harka. Me ya ciki? Kin dole ki shirya ɗaukar darasin jarrabawa. Ah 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 da Allah.
Dama kun saba, dama kun saba. Faɗan ku kullum kuke na ku dinga abin nan. To ni magana ku ta ishe ni, ba ruwana da harkar ku, kashe kanku ma.
Ba komai, ba komai. Duk Allah ya tsare ki, mu ma ina da shi, mu tsora ga nawa ka tsaya. Sai ga Allah ki bari. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kina da shi, ina da shi, sai ku ci gaba da harka.
Salamu alaikum.
Wace ce nake gani haka kaman Indo? Daman da rabon ƙara ganin ki a duniya. Indo, me ya same ki?
Sakamakon shaye-shayen da yake yi haukaci, kuma bayan ya haukaci sai kasance ba shi da abin yi illa rufe mutane da duka. Hakan ya sa in dai ya shigo cikin gidan nan gaba ɗaya mutane. Salamu alaikum. Hafsatu.
San da zuwa baba.
Yawa sami ki dai. Kina da bako a waje.
Bako kuma ni?
Ke? Kin ci gidanku. Zan miki wasa ne? Ki je ki same shi.
Amma ba na son wasa. Idan ba da gaske yake ba, kar ya bata miki lokaci. In kuma da gaske yake, fito kawai in aure da ke in huta.
Duniya gidan ka sha'awa ciki.
Ke ce wacce ni na gani na gani. Duniya gidan ka sha'awa ciki. Muka yi soyayya, ke ce wacce ni na gani na gani. Kika zam zabi.
Duniya gidan ka sha'awa ciki. Muka yi soyayya, kai ne wanda ni na gani na gani. Ka zam zaɓina.
Yare yana na yi soyayya. Na gamo da farar yarinya da kunya. Yar gida ta mutunci gidan tarbiyya. Kyakkyawa ce, ni na dace. Ƙaunar ki nake da gaskiya na shirya. Inda za ki mini sai na zarce wa tsara.
Duniya gidan ka sha'awa ciki. Muka yi soyayya.
Ke ce wacce ni na gani na gani. Kika zam zaɓi.
Ƙaunar ka da ke a zuciya ka shaida. Komai za a ce da kai ido na kauda. Ko babu sadaki za na je na yarda. Ni na amince, na ki na kauce. A cikin dukkan samari kai na saida. Kai ɗai ne kai mini, don haka na ƙyale saura.
Duniya gidan ka sha'awa ciki. Muka yi soyayya.
Kai ne wanda ni na gani na gani. Ka zam zaɓina.
Yana ba a bai wa tuwon girma, tuwon girma. Cikin so ba abin da nake nema, nake nema. Domin kin saka ni hannun dama.